Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan, da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun daman bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakaninmu mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni. Kada mutum ya taɓa mun fim ɗina ba shi da fastata. Domin wannan fasta idan na zo bin kadin haƙƙina ita ce wadda kake da hujjar da za ka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka, kar ka taɓa mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a, masu ɗauka siyo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su, mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fasta ta ba, kar ya taɓa mun fim ɗina. Ba a dole a kasuwanci, amma in har ka san za ka taɓa mun fim ɗina ka siyar, ka sa kuɗin a lalitar ka, ban samu komai da kai ba, kuma ka rage mun masu kallo na na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba, zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba, zai je can ya kalla. To kaga ka rage mun wani income na 'yan kallo na na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taɓa mun baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba, mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai, ba wahalar banza nake yi ba, ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fasta ta. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka, ka san ni, kana da lamba ta, ina da lambar ka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fasta ta. Musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, Kuɗin Ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fasta ta. Kar ka taɓa mun kuma baka sai fasta ta kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya na gaya ma. Amma in ka san cewa za ka sai fasta ta, to shikenan, ka tura ka je. In na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a, ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumi na him da nake yin gumi na him, in je in zuba kuɗi na, in tara al'umma, ga rana ga gumi, ina nema nema don na benefiting ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura, kana zuba kuɗi a lalitar ka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare. Ba dole a business, in baka taɓa ba, ba ruwana da kai. Kuma iya kayana nake magana na kamfani na Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'Yan Kosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan downloading baka sai fasta ba. Nagode, nagode masoyana, a huta lafiya.
Z Z Z Z Z fine babies.
Ah, ya ne yau kuma?
Wallahi lafiya lau, na san kin ganni a gidanku, to harkar karuwa ce ta kani.
Ya kai ni.
Bala ne ya turo ni.
Bala.
Na ɗan ƙasan unguwarmu sai shine mai a wurinsa nake cin abinci, mai gidana ne.
Allah sarki, ya kai.
Wallahi tun da ya ganki sai yarki ce. Kin san Laraba suna cewa ya habibati anta muhabbaita. So ai ba ƙarya ba ne, ba wasa ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki, ki dandala arziki bashi a matsuguninsa.
Allah ko.
Wallahi tallahi Zizi.
To, ni ka san komai na sai in da karuwa a ciki zaka gani.
Wallahi Zizi, hannun Bala a haka yake. A haka hannunsa yake. Ki san ni ba tausayi ne ni ba. Duk inda na makale to ina lasa ne. Ba ni iya batun na riga na gudu na bar shi.
Ni ce shaida.
To ki kwantar da hankalinki, ki tatse shi tsaf kamar man kuli-kuli ki matsa Bala. Zizi zizi.
To ya kake ganin abin zai kasance?
A buɗe za a yi harkas.
Okay.
Amma ba zan zama kendir ba. Na irin wannan da yawa, in haska wani fa, in haska wani bu, in haska wani fa, a harkan nan a buɗe. Ai 70-30. Idan kin ci 100 in ci 30, sai a harka a buɗe. Kuma duk abin da zan gara miki game da shi. Kina ji na? Wallahi Allah.
Allah na waje na.
Wallahi tallahi.
Ai shi yasa nake son maganar ka.
Yawwa. Amma fa akwai matsala.
Eh.
Ba zan zama kendir ba. Wallahi tallahi. Ai ki kwantar da hankalinki.
Ai to shikenan. Yanzu sai ka san duk hanyar da zaka bi kaga ya sako mana mai nauyi.
Baki da matsala.
Kaga daga nan kai ma sai a dan yaga maka.
Yanzu zan je in same shi.
To ai shi.
Zai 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 zai.
Na waje na.
Kuci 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 Mary Mary chuku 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 Mary chuku Mary si.
Babe.
Eh man. Kin samu sako na?
Sanda zuwa in saƙon ka ya iso.
To.
Kada ka ji komai in dai da dan abin hannunka.
Thank you very much. To ai dama kin san ita rayuwar duniya kowace ƙwarya akwai abokin burminta.
Tabbas.
Dama ni kaina na fi son in samu 'yar duniya fitacciya wadda ba komai, wadda ba ta jin magana, dan ni ma ba ji nake yi ba.
Allah ko.
Haba, ke ma kin sani.
Ka ce an yi daidai, an yi gamo.
Ai kina yi ai.
Ai ni dai idan har zaka na sake mun yan canji, kana biya mun bukatuna na rayuwa, kaga yadda nake shiga ta.
Ba ki da
Idan zaka na yi min komai, kana dan canza min waya kaman iPhone hakan nan, kaga bani da matsala da kai.
Ba ki da matsala. Kina fita ai kwana biya ka baki a gida?
Ai ni inda kuɗi bani da matsala da jikina.
Har sati, alhamdulillah, irin ku nake nema watsatsu. Na rantse da Allah. Ai sure.
Watsatsu biyu.
Na gode. Kina shiga fedara?
Na dan kwana biyu ban shiga ba, da shi akwai dan wani saurayi na minista.
Eh.
To lokacin yana gwamnati ne ke zuwa, yanzu kuma sun bar gwamnati. Kaga abin sai a hankali.
Yanzu ba gwamnati.
A ba Shiru ne kawai.
Ba kya samun komai a gunsa. To ba ki da matsala, yanzu ni ina kan tashe na yanzu.
To kaga daga nan ni ma sai a dan tattasa yanzu.
matsala. Kar ki damu, in dai ni ne ba matsala, zan tashi kafaɗinki.
Za na ɗagawa ke.
Eh, kar ki damu, no problem. Ba matsala. Mutum in ba kuɗi ba harka.
Ga ya musu dai.
Kinga kina da buƙatar ki kwalliya.
Sosai.
Kina da buƙatar jambaki.
Sosai.
Kina da buƙatar hoda. Kina da buƙatar ki sa sutura, ki sa turare mai ƙanshi a matsayin ki na ƴa mace.
Wallahi.
Kuma a gidanku ba a yi miki. To kuma kika samu Thanks, na gode.
Ina da buƙatar riƙe iPhone mai. Ai to shi Sannu baby.
Eh, thank you very much. Eh, zan koma sai kin ji ni.
And baby.
Na?
Ya da tafiya kuma?
Me faru?
Ba da ɗan canji haka ba girman ka ba ne.
To gashi na manta POS ɗina, transfer zan miki ko cash?
A na fi son cash in ji dumus.
Karfe 8 bayan isha.
Baka da matsala, kawai bugo mun waya.
To ba matsala.
An gama.
Eh, za ki ga mun dan faka dan nan baya. Kawai da kin ga kawai an fito daga sallar isha.
An gama.
Kamar nawa?
Baby, ka ebo kawai.
A'a, ki faɗa mana.
To a dai bani 50,000.
To. Yo gashi, kar ki damu, no problem. Wannan sai ki dan ban mun su saboda rayuwa. Kar ki damu.
Yasa nake son ka wallahi.
To da Allah in an yi sallar isha, kika fuskanci duk masu munafukan cikin unguwar nan ba sa nan, ko da yake duk wanda ya miki kimas, kowa ya je ya yi ta kansa.
Sosai ma wannan.
Kar ki damu, ba matsala. Sai mu haɗu da ke saboda yau ina so za mu dan fita aure.
Baka ji ba baby. Mwah.
Amma na gode.
Mwah. Mwah.
Kai!
Mwah. To bye bye.
Thank you. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, 50,000 ɗita.
50,000 ɗita a yawon gararan ba. Wannan wace rayuwa na ɗaukar wa kaina? Wace rayuwa na ɗaukar wa kaina ta rashin neman albarka? A ce ba aure ba, ba magana aure ba, ba maganar raye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A gararan ba kawai in lalata 50,000 kawai saboda fasadi. Kuma na san wannan abun yana da iyaka, yana da ƙarshe. Na rantse da Allah ne da na sani. 50,000, babata ko 1,000 bata ci ba. An yi asara, wallahi an yi asarar nan. Allah ya raba mu da ta can.
Karamin maci amana, maci amana, amincewa ka ci amanan mutane. Kai Yahuza, kai nake nema, kai ba dan sutura ba ne ba. Kuna shiga cikin riga yan arewa kuna bata musu suna. Kowa ya san a garin nan harka arewa harka rufin asiri ce, harkan mutunci ce, harka ta taimakon kai da kai da taimakon juna. Da irin ƙungiyar arewa za su san ka, sai sun kore ka. Kuna shiga cikin su kuna bata musu suna. Mi maka dare, mi ma 12 dare da minti 10, mu ɗauki babur mu baka, ka je ka ci haya fatis, ka ki zuwa ka biya kuɗi. Saboda kai mara mutunci ne Yahuza, baka san mutunci ba, har ka je ka gaya Bala magana. To ni ba Bala ba ne ba, wallahi al'azim kai mun sai na casa ka.
Dan Dumurmur, ku da Bala kuna zaman ƙarya. Ku da Bala kuna zaman ƙarya. Da ku da kai da ɗan Dumurmur da kai da Bala, ni da kai ba sauran mutunci a idona. Abin da nake neman abinci, babana ya mutu ya ban min ƴan uwana, ita nake riƙe su da ita. Amma ɗan Dumurmur, ka shiga ka fita, ka zo ka sa Bala'i kwacen ɗan sau, sannan yanzu ka zo ka tare ni. Me kai saka gayan? Me kai saka zo gayan? Bacin zaman ƙarya kuka yi, kun zo kun yo zaman ƙarya kai da Bala. Ka shigo gaba, ka zo ka ya za ka kalli ido na ma ka gaya min wasu abubuwa. Kai ma kai in banga rayuwa ta juya ma, kai ka isa ka tare ni yanzu a gurin nan yadda ba kowa ban farɗe ka na wuce? Wallahi sai na koma na yage ma ciki na ƙara gaba. Kai na yaga Bala na kyakketa shi, bare kai ƙurar duniya sai ya ci zai rage ma rigar jikinka ma shi ibaka. Sannan ka zo ka gaya min gayi cikin rana sai yawo kake ka nema POS kana tara ma wani abu. Ni har zaka kalla ka gaya haka? Waye kai da zaka tare ni anan? Kai ka isa ka kalle ni? Kallan ni ma haɗa ido. Kai in ban gama sanadin rayuwa alaka ta haɗa mu da kuwa an ban ɗan sau, ka je ka tambayar da muka wanye lafiya, ba mu wanye lafiya da shi ba. Na kyakketa shi, na ci mutuncinsa. Ni yadda kuke wa mutane ba ku isa ku yi mun ba wallahi. Ka je ka tambaya ka ji. Kai da har za ka zo kallon ka ce wai ban rabu da iyayena lafiya ba. Kai da ka rabu da iyayen naka a rijiyar lemo, babar ka me bata gaya mana ba? Har sai mana ta baka kwana a gidanku fa, zuwa kake ka kunna sigari a can wata areas. Kai za ka kallon ma ka gayan wata magana, ɗan Dumurmur, in ban ga rayuwa ta juya ma.
Na yadda ina shan sigari, amma ya ba cin amana nake ba. Zuwa muka ɗau babur muka ba ka ci amana, mu ba karɓi da babanka lafiya ba. To ina so in tabbatar ma da cewa matsawar zaka taɓa mutuncin Bala, za gane cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne, arna ne suke faɗa. Wannan mutumin shine kaɗina, shine kaɗina Yahuza. Baka da mutunci, baka san mutunci ba.
A wajen ka ne kike, ni waje na ba wani abu ba ne illa in ya gashi in wuce. Ina ruwana da wani Bala? Har ka adai sa wuce ta haɗa mu da shi, na bashi ya ƙwace, ya ci mutunci na, yasa na haɗu da shi na ya gashi. Me ka isa kai mun nan da ka tare ni? Me za ka yi mun? Ko wani abin za ka yi mun ne? Inda abin da za ka yi mun a jafi OS ɗin mu da ku. In kana ganin za ka iya mun wani abu, kai da gani na ka san Allah yanka ni da arha. Kai bari baka ji in gaya ma, ɗan Dumurmur. Ƙur'ani in fa banga ta ba fa ne sanyi fa. Ƙur'ani baka isa kai mun komai ba fa. Ƙur'ani Yahuzan da kaji ana gaya mun fa a daba fa na samo shi fa. Kai ɗan Dumurmur, bari fa. Ƙur'ani ruwa ne ya sanyi, tuwo ne ya huce, kowa izo isa hannunsa. Suna ana fa. Kai bari fa ka san inda kai ma Ƙur'ani kafin in shiga in fito fa. Ɗan Dumurmur, kai kallanni baka gani fa. Da abin da kake tunani kai da Bala, Ƙur'ani na fika. Wallahi Bala kwatun kwata na abin da yasa nake ɗaga ma kafa sai yarar da iban ce fa. Yanzu ba ta na je na ci mutuncinsa, ina ga kai? Yo kai da ka to ka zamo jiki ka to, me ka isa kai mun? Kai da ya ci riga ya rage ma. Kai ke cewa ban rabu da iyayena lafiya ba. In magana iyaye ake, babana zaman makoki na je ne mai. Kai iyayenka da suka mutu me kai musu? Kana can kana shaye-shaye a Ibedi layin faro.
Ai na gode wa Allah, Sabon Gari nake zuwa ko ban je filin ɗan tata na ci amana ba. A filin ɗan tata kaf cikin masu babur nan ba su zama da maciya amana irin ka. Ka je filin ɗan tata an ɗauki babur an ba ka ci amana. Na ƙara jaddada maka, harkar arewa sau harkar rufin asiri ce. Kuma yanzu ko ƙungiyar yan babura yan arewa sau bai sa kwari ba za a yadda da kai ba. Ba zama da maci amana. Duk abin da ka ce a kaina na yadda. Ina zuwa Oritola, ina zuwa Sani Giwa, Ina zuwa idiyar ba duk ina zuwa, amma bana cin amana. Ai a ko ina za a shaide ni. Bana munafunci, bana cin amana.
Ga ku ku da kuka ci amana. Wai ku dan Allah kuna da bakin da za ku zo ku gaya mun?
Kaga dakata. Duk abin da za mu yi da kai, duk abin da za mu yi kai, na rantse da hurmatud din wal Qur'an. In da ya taɓa mutuncin Bala, na rantse da Allah. Eh eh eh.
Bala han mutunci gare a idona. Dan Dumurmur Bala bayi da wani mutunci a idona. Dan sahu ya ban ya ƙwace. Ba dan amana ba ne daman kai da shi. Wace amana za ka zo ku kallon wai ka ce wai Bala? Tun yaushe har gida na je na yaga balan, sannan sai kai Allah na tuba rigar jikinka ma shi ya baka ka zo ka ga na kusa cinye dan sahun nan ina munna zan sai fili ya zo i ƙwace ka shiga ka fita kuma kai ne azzalimi. Saboda Bala ba dan amana ba ne. Ai ana son irin yan amana irin su Sabi Iyalo, irin su Darakta Hamisu Yusuf Ayagi, su ne duk wahala wa'annan mun san ba za su iya barin mu ba. Amma Bala da dan Dumurmur da kai da Bala ai maci amana ne. In ana son a ga mutum a kwata to abu tafiyar ku, kuma wallahi ba ku ci nasarar rayuwa ba.
Hai, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa idan mun mutu mu kwanta. Kai, duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina yini yaya?
Lafiya, tashi tashi tashi. An ce kina ta nema na wajen zuwan ki shida, lafiya?
Eh wallahi ina ta zuwa neman ka, ka san yanzu zama haka ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ka san babanmu yanzu dai ni kaɗai ce ya mace a wajen shi. To garin taza tarzoma sai aka samu ya karye a ƙafa.
Allah sarki. Allah ya bashi lafiya.
To gidanmu ka san ba ƙarfi, to ni kaɗai ce mace, to shine nake so ka bani jari zan ɗanyi ko da 'yar awara ce.
Gaskiya.
10,000 ma in ka bayar ta wadatar, za ta ishe ni kasko wani duk dai haɗin kayan awara ya ishe ni in yi shi.
Wallahi kin zo da abu mai kyau. Haka ake so. Kin ga da mata za su gane a rayuwar duniya, kar mace ta zauna haka ba sana'a. Ko da gidan miji za mace ta koyi sana'a ta tafi gidan miji ba za ta sha wahala ba. Miji kuma zai kaunace ta. Kin san abin da yake raba auren yanzu? Ba ni ba ni, zan tafi suna, zan tafi kitso, zan tafi kaza, shi yake raba aure. Maza ba sa son ba ni ba ni, ba ni ba ni. Kin zo da dubara mai kyau. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, magana ta gaskiya kuɗaɗe na juya su nake yi ne. Idan zan ba da kuɗi yanzu kawai tunda kin ga ke sana'a zaki a matsayin ki na mace zan tausaya miki. Wannan 10,000 da zan baki zan rubuta miki 50,000 zaki dawo da ita.
Wane 50,000 yaya Bala? Kai a matsayinka na yayana na zata za ka bani kyauta? 50,000 fa yaya Bala ka ce.
Ba kya gane rayuwa. Ai ko uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mutum in dai akan kuɗi ne ina rufe ido ne. Saboda na fi ganin darajar kuɗin akan ƴan uwana. Ba abin da nake ganin kima da mutunci yanzu sama da kuɗi. Gaskiya na gaya miki.
Gaskiya dai yaya Bala dai a duba lamarin nan dai. Ni ca nake ma ko da in na ɗan fito da auren na fara suya ka inga karɓar ta 500 500 har a fanshe.
Eh to he ki ce wani to ni awara nake ci. Sai shekara 10 ban ci awara ba. Bata dame ni ba. Ai da kunu da awara da kike ganin sa yanzu gayu da shi suke toshewa. In dai kika ga gaye ya tafi siyan awara, wallahi ba wai sha'awa ce ta kai shi siyan awara ba ko kunu. A'a, yunwa ce an rasa yadda za a yi ake dan yin ciko da ita ai maleji. Shi yasa zaki ta ganin kashin gayu yanzu tauri. Tauri. Ba ni ba layi na bace awara. In kin yadda kawai ki ba da 30,000 kawai in baki aran 10,000.
30,000.
Shi ma kawai dan dai kar ki je ki shiga wani halin ne kawai bana son in ga mata yanzu suna da rauni ana ta cutar da su. Gobe uwar wani ce ke, gobe ƴaƴa za ki haifa. A ce mace ta tafi ta ballagazantar da kanta, ba abin takaici irin wannan, wallahi tallahi.
30,000 yaya Bala ba za a
To daga 20,000 kwandala ba zan rage ba, kawai ki bar shi kawai.
To shikenan na yadda.
Aha. Ku ba kwa ganiya wallahi. Shi ma dan kar ki shiga wani hali ki je wani kawai ya cuce ki ya je kai ki Albasu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Yadda kika san numfashi na za a ɗauke. Kin san ni da kuɗi ga su. Kirga ki gani.
Sun cika 10 ne.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin ya Amin.
Allah ya sa albarka. Kuma ki tsara mutuncinki, gobe uwar wani ce ke.
Insha Allah.
Kuma ni kar a lalatan kuɗi na dan wallahi za a ci kanmu da ke akan kuɗin nan.
To na gode.
Ba ni da mutunci akan kuɗi. Zan turo yaro na a rubuta. Ki sa date da hotonki, passport da hoton babanku. Haka ne mana. Ba kuɗi ba ne, kin san albarkar da za su yi miki da hoton babanku da na kakanki. Dole sai an saka da na kakakki.
Wai duka za a ta
Eh mana, zan turo yaro na duk a haɗa.
Sannan maƙotanku na nan hotonsu nan ɗaya nan ɗaya ba ruwana.
Wai duka duk sai.
Gaskiya nake gaya miki. A'a, ba rayuwa ba ce. Yanzu abubuwa nawa ne a rayuwa yanzu akan wannan 10,000 ba sai ki je wani ya cutar da ke ba, ya halakar da ke. A je a sa miki cutar da ba za ki iya ba. Wallahi magani ma ko nan gidan aka siyar ba zai miki maganin lafiyar ki ba. To haka ne mana.
Na gode.
A ai rayuwa ce yanzu ta riga ta zama abin da ta zama. Maƙiya Allah sun yi yawa a duniya. Ana ta cutar da 'ya'yan al'umma yanzu. Ga yaran yanzu son kuɗi kwaɗayi, kowace mace so take ta yi waya. Su kuma mazan ba wanda zai ga girman Allah ya bata saboda Allah. A'a, sai dai a wa yarinya wayo a lallaɓa ta daga muga zoban. Tana a'a, in dai ka ji mace tana a'a, ƙarya take tana so. Daga haka ake cutar 'ya'yan mutane. A'a, dan Allah ka bari, dan Allah bari. Daga bari ɗin nan kuma shikenan sai a halakar da 'ya'yan mutane. Ba shi yasa ba a ruwa yanzu. Zafi ya ishe mu, sauro ga ƙuda ga ƙuda.
Na'am, kawu Bello, me kace? Eh? Kace mota ta make Haruna? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ta make shi, yanzu ina yake? Yaya aka yi? Yana asibiti, an kai shi asibiti? Kana tare da shi ne? Ya wani kwantar da hankali zan yi? Yanzu wani hali yake ciki? Ana kan kula da shi? Yana nan da ransa? Wayyo Allah Haruna na, wayyo Allah. Yo ina zan san inda ta tafi wannan gantalalliya, tun ɗazu ta fice ba. Tun ɗazu ta fita yawon gantal ba ta gidan nan. Allah ya yi ta da gantali.
Masha Allah na. Sannunku. Bari na ce bari in je in duba wancan girkin na da nake ko ya tsotse sai in zubo muku. To ko ni awara ma za a so muku ne a makota. Ha. To ko ku sha ruwa mana. Kun ɗauko wannan rana?
Wallahi baba, yau ɗin nan ban san me yake damuna ba, zuciya na sai tsinkewa yake, ga gabana yana yawan faɗuwa. Ba zan iya shan komai ba, bari dai mu tashi gida.
Har ruwan ma?
Wallahi ba zan iya sha ba.
To. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi amma ki dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san me ke damuna ba.
Allah zai kawo miki da sauƙi, kin ji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa. To amma ki sha ruwan mana. Ke ƙawata sha min. Ke ma ba za ki sha ba? To shikenan, yanzu tafiya za ku yi?
Eh.
Da kin tsaya na so muku ko awara ne. Ƙawata bari lalubo miki.
Baba, bari mu tafi dai gidan.
Ta sai awara a waje ko? Na san za ta iya, eh, sai ta siya ko alewa ne sai ki siya. To gashi. To yawwa ƙawalli. Yawwa.
Ba bari mu tafi gida.
To ku gaida gida. Ita inna lillahi dai Allah zai kawo da sauƙi insha Allah.
Sai an jima.
Ku gaida gida ƙawalli. To wai yaushe za ki zo ne? Ki zo ki taya ni markaɗe na wuni ɗaya ma. To ku gaida gida. To Allah ya jishe mu alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Haruna.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa
Inda gida mama.
Sannu uwar gantali. Gantalallu, ke ma kin koyi gantalin irin na uwarki. Duk inda ta sa kafa sai kin maida. Kin koya mata gantale, ita ma haka za ta je gidan mijin aure ta tai. Kina can gantalin banza da na wofi aka bugo mijin ki hatsari. Haruna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana wani asibiti mama?
Na sani, na san asibitin da nake aka ba. Ban san asibitin.
Mama, don girman Allah yana ina?
Na ce ban sani ba. Ban sani ba.
Inna ilaihi raji'un.
Gantalallu kawai.
Don Allah ki gaya ma wani asibiti yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna dan Allah.
Da Allah ki bari, ga Haruna nan yana kira na a waya. Na'am Haruna, yaya jikin nashi? Ana an babbashi magunguna? Wai sai karce in tsaya in saurara. Na'am, me kace? Eh? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ya cika ya rasu Haruna. Haruna kace ya rasu.
Inna wane ne ya rasu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, kun zo?
Eh, mun zo.
To, wato Bala, abin da kai ne ran nan ban ji daɗi ba.
To.
Ai tunani na cewa ka fi ƙarfin wannan abin da ake magana. Wanda ya rasu in yana bin ka sama da haka, wallahi za ka iya yafe masa. Mijin ƙanwarka ne.
To, maganan mijin kanwa ba fa shi fa ake magana ba. Kai kake magana 100,000 a wannan marar? Yanzu mutum ya je ya ɗau alewa ma a kanti in ana siyarwa wanda ba haƙƙinsa ba, ka gani alƙali ba zai iya ɗaure shi ya tafi gidan yari ba. ₦100 in ka ɗauka a garin nan sai ta zama ma tashin hankali. Ni haƙƙina nake bibiya.
To Bala, in banda abinka, ai wannan da sunan ɗauka ne, da sunan sata fa kenan. Amma wannan ai ba fannin sata ba.
To, gaskiyar magana ni fa ba na son na ɗauka kuɗin za a ban. Ba na son a dinga min zance. Kuɗi na na juyawa ne, kai ka gaya mai.
Gaskiya ne, kuɗin mu a hannu a hannu yake.
To.
Muna sa ana dama da shi, ana ɗora mana abu akai.
To, ka gani?
Yanzu duk da abin da na gaya maka yanzu ba za ka iya haƙura akan wannan ba.
Ni fa magana ta gaskiya zan gaya ma, ba a ban shawara ko a yi min nasiha in ji. Yawwa, ni duniya ni ita ce za ta bi da ni. Duk shi yasa kaga kwata-kwata a rayuwata ta duniya, duk inda na san ana wa'azi ko kuma in kunna rediyo in ji wani abu da zai sa min risilama, ba ma na ji. Ni kawai rayuwata kuɗi, daga ina nake kuɗi, ni ɗan kuɗi ne. Ni kuɗi ya fiye mun komai mutunci a rayuwata da ka ganni nan. Yawwa.
Yanzu kuka zo karɓa ki?
Kwarai kuwa.
Cash.
To yanzu ka san abin da nake so da kai?
To.
Ka bani account number zan tura maka.
Ina, ai ba zai yiwu ba. A rasa network, ka ce ba network, ko ka mana fake alert. Bello, ba zai yiwu ba. Cash muka zo, cash muka baka, cash za a bamu.
Yawwa.
Amma ka san na fi ƙarfin wannan.
A daga baya ne, an yi sadaka da 'yan banza, daga baya ne.
To, mu ba za mu iya sani ka fi ƙarfinsa ba ka fi ƙarfinsa ba, ba za mu sani ba. Mace ce da ciki, baka san abin da za ta haifa ba. Ko kuwa? Ko su likita da suke cewa kaza kaza kaza, kawai dai suna kama kama ne. Amma Allah kaɗai shi ya san karatun bebe. Yawa i.
Ikon Allah.
Hand and good.
To yanzu bara in baka ATM ka ciri dubu
Amma da sharaɗi. Duk 1,175.
Saboda caji.
Yawwa.
Cajin da ake mana banki su saja, sannan kuma shi ƙasa ma tana karɓar haraji.
Wato dai a taƙaice kuɗin ruwan da kuka saba karɓa shine za ku ɗora a kai.
Ha, to ko kuɗin jini ne ma mu ina ruwanmu. Ha?
Bala. Ai tamu ta yi kyau.
Ba shi kawai kai.
Mu an san tamu fa. Ai mu tamu ta yi kyau.
Ciri
Ai kuɗin ruwa muke ci.
To.
Idan aka tona maka wasu ba za ka iya jin tasu ba.
Na gode.
Ai tamu ta yi kyau, Bala.
Ba shi kawai, mu ba ma son zance.
Ba na so a ringa ɓata mana harka.
In ka kwantar da hankalinka, me a ciki? Ba man nema ba ne muna yi muna samu ina kai barin gaya ma wani abu, na rantse da Allah zagi baya mun.
Bala.
Duk abin da mutum zai gaya mun a duniya, kafin ya gaya mun na gaya wa kaina. Ko a ce kuɗin jini nake ci, ko a ce ina bin boka, ko a ce ma ƙarshe ma ko ina za a ce mun naje can ta matsayi maka kai har ka kanta. Wani zagi yana damuna wallahi, in ba a zagen ba bana jin daɗi. Dan ma kar a zage ni ya dame ni, zuwa nake in kulle ɗaki, duk wani abu da zan gaya wa kaina na gama gaya wa kaina. Ai in ma mutum ya gaya min ya gaya wa daga baya kenan. Ai saura ka faɗa, duk na gama gaya wa kaina. Duk wani abu da zaka gaya min in ji ciwo a rayuwata ta duniya, ba zan ji ciwo ba, domin mai ban san ciwon kaina ba kwata kwata. Ba shi kai ya cire mana.
Ungo, ciri 100,000.
Wallahi ba zan ciri 100 ba. Idan ba su na ciri caji ba, Allah ya ko na ani.
Ciri ko ma menene?
1,175.
Na ce maka ka cira, ni na wuce gun.
Ba shi ya danna pin, danna pin ɗinka. Masu arziki a da nani ka toge. Yo, me za mu kalla? Me kake da shi? Mu in kuɗi ne mun ga ɗan musu ɗiɗi.
Ai na san fa wannan ma ba za ta gagara ku yi ba.
Ungo, gashi. Kai, ko me za ka gaya min a duniya, kafin ka gaya min na gaya wa kaina.
wallahi ma ba gagara ku.
Bare ka gaya min in ji ciwo. Ko me a duniya? Me za a yi min?
To ai dan ka gaya kanka ba wani abu ba ne.
To.
A gaya maka ai shine.
Duk abin da za ka gaya min ka gayan ina yi.
Wai wannan jakan ma kuwa ba ƙwaya kake sayawa ba?
Shikenan. Ko me za a yi, dan girman Allah ka je ka gaya wa ka gaya NDLE.
Ciri ka bani.
Yau dai Allah
Ku je ku gaya wa ka gaya masa ya ce ƙwaya muke siyarwa.
Banza mutsiyatan cikin darajar mutane ba.
Dan Allah ka tafi NDLE.
Ina dubu ai na ɗauka ka fi ƙarfin Ashe wannan duk wannan gantalin da kake baka fi ƙarfin Har yanzu.
NDLEA. Ka je ka gaya musu. Yawwa. Ka je Abuja Federal. Federal Republic of Nigeria. Ka je ka gaya musu.
Sai dai ka je Sai dai ka je ka ga gidan nan na Dawanau.
A zo a tafi da ni. Kar a banni da rai.
Gidan nan na Dawanau na yamma da
Dan Allah ka a banni da rai.
Bello, ka ji abin.
Kukan bulukiya ce ni, karewar hauka. Eh, dale da goron yar madaba ce ta haifan. Dan yara marasa mutunci.
Ku je. Ba ku san abin da kuke ba.
Mu tamu ta yi kyau.
Allah ya ba ku sana'a. Allah ya
Mutum nawa ne a ƙasan nan? Mutum nawa ne a garin nan? Ba a san me suke ba, sai dai kawai a gansu da kuɗi.
Gaskiya ne wannan.
Eh?
Irin ku.
Mu gara tamu ta fito ma.
Ta yi kyau, an san tamu.
To,
Irin ku.
Kai, kuɗi ne ba ka gansu ba ne?
Ka ga da Allah ku bar mun ƙofar gida.
Irin kuɗin ku baya burge ni.
Ka ku tara mun jama'a.
Irin kuɗin ku baya burge ni.
To ku je, ku Mutsiyatan banza, mutsiyatan wofi.
je da Allah.
Allah raka taki gona.
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, daga ofa now.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milkopal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milkopal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopal sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, NDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet?
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.